Farra, littafi na 11, a'a, littafi na 12 dai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi kiyama. Littafin Farra, littafi na 12. A littafin da ya gabata mun dakata daidai inda ganin understand what exactly yake ji is hard for him yasa ya ɗauke kanshi da sauri, kamar ma an ce ya daina kallonta, ya maida hankalin shi kan sabon wayan shi yana daddannawa wanda baban shi ya bashi. A littafin da ya gabata, littafin Farra, a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗayan hannuwanta ta ɗaga za ta kai kan ciwon, jin an riƙe hannun nata tana kuka sosai, mami ta sake riƙewa. Hakan yasa da sauri Alhaji ya zo gaban gado ya ce, "Me yasa take son ta taɓa wajen aikin?" Murmushi mami ta yi, ta miƙa mai hannuwanta ɗaya ta ce, "Ta yani riƙe hannun nan kaga." Karɓan hannun Alhaji ya riƙe yana kallon mami. Mami ta kai hannuwan kan fuskanta ta share hawayen da ke gangarowa, sannan a hankali kamar mai whispering ta ce, "Da zafi?" Gyaɗa mata kai Farra ta yi a hankali, still idanuwanta a rufe. Satan kallon su Zain ɗin yayi, sai kuma ma ya sake ɗauke kai. A hankali mami ta ce, "Kin tashi?" Gyaɗa mata kai ta sake yi kamar ma 'yar jaririya, alamar eh. Murmushi mami ta yi ta ce, "Me ke miki ciwo yanzu to?" Shiru ta yi, bata ce komai ba. Cikin lallashi kamar tana magana da 'yar yarinya ƙarama, mami ta ce, "Faɗa min sunanki in ji." Shiru ta yi, bata ce komai ba still. "She can't speak." Zain ya faɗi haka a hankali ba tare da ya kalle su ba, yana danne danne a wayan shi. Daga mami har Alhaji da sauri suka kalle shi. Alhaji ya ce, "Kamanya she can't speak?" Dan yatsa ne fuska Zain ɗin yayi ba tare da ya kalle su ba har a lokacin ya ce, "She is a dumb dad." Ya yi maganan irin ya fara gajiya da tambayan su ɗin nan. "Kurma?" Alhaji ya faɗi haka da sauri. Gyaɗa mai kai Zain ɗin yayi, ya ɗan kalle su ya ce, "The girl that was with her told me she can't speak at all." Mai da hannuwanta mami ta yi da sauri ta ijiye a kan gado, sannan ta juya da sauri ta fita daga ɗaki ba tare da ta ce musu komai ba. Bata wani jima ba ta dawo da wani torchlight ƙarami a hannunta. Fuskan Farra ta taɓa a hankali ta ce, "Farra?" Dan motsi Farra ta yi. Murya can ƙasa mami na shafa gefen fuskanta ta ce, "Buɗe min bakin ki na gani." Ta yi magana tana bubbuga gefen fuskanta, don ma har yanzu ma bata gama farfadowa daga allura ba. A hankali ta buɗe bakinta. Haska bakin mami ta yi sai da ta koma baya, hakan yasa da sauri Alhaji da ke tsaye kusa da ita ce, "Menene?" Ajiyan zuciya ta sauke, sannan ta ma Alhaji alama da idanuwa ya zo ya gani, sannan ya koma baya ce, "Why is her throat that black?" Maida mata bakin mami ta rufe, sannan cikin harshen Turanci ta ce, "This girl has been so far. This is a clearly a children abuse case. Alhaji, kaga tabobin duka a jikinta kuwa? Kaga bakin nan nata garwashi aka sa mata a wuya. It's not like she can't speak." Ita kanta bata san she can't speak ba saboda tsoron azaban da ta sha lokacin da aka sa mata garwashin. Yadda idanun Alhaji suka canza zaka san ran shi ya ɓaci aino. Cikin fushi sosai ce, "Me wannan yar karaman yarinya ta musu da za a mata irin wannan zaluncin? Garwashin wuta a wuyanta? Garwashin wuta a wuyan mutum? Eh, sun san menene 'ya'ya kuwa? Sun san cewa 'ya'ya rahama ce? Why will people be so wicked and cruel? Wallahi wallahi sai na kulle su, za su faɗa min me ta musu aka mata wannan har haka. Let's go, Zain." Sannan ya juya ya ce, "Make sure ta ji sauƙi, kin je? Kin ji matata?" Gyaɗa mata kai ta yi, sannan suka fice ya rufo kofan. Ita kuma mami ta zauna a hankali kan kujera, ta yi folding hannuwanta a ƙirji tana kallon Farra. Bata san ko dan sabida ta taimaki Zain ba ne, but haka nan ta ji she is growing strong affection for yarinyar. Ga yarinya is so fine, very fine, beautiful girl. Ga ta ‘yar ƙarama, duka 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 yarinyar nan ba za ta wuce shekaru 17 zuwa 18 ko 16 ba. How can you be wicked to this small girl? Wani kalan kuka Farra ta fashe da shi sosai cikin bacci da ya sa mami man ta ƙara tashi. Hannayenta ta kama a hankali tana kiran sunanta. "Farra, Farra, gani nan." Wani kalan yunƙurowa Farra ta yi cikin bacci, ta wani kalan rungumo mami ƙamƙam a jikinta. Da wani murya, "Mam." Wani kalan lumfashi lumshe idanuwa mami ta yi a hankali, ta kai hannuwanta ta ɗaura a bayanta tana bubbuga bayanta. Jin ta kira ta da mama. Almost one minute suka yi a haka, sannan mamin ta maida ta ta kwantar da ita. Murmushi ta yi, ta ja bargo ta rufe mata da kyau, sannan ta wuce bayan ɗakin alwala ta ɗauro. Ta dawo ta saka hijabi, ta shimfiɗa da duma, ta yi nafila, sannan ta kwanta akan lafiyayyen massaging chair da ke ɗakin, ta miƙar da ƙafafuwanta.
Wuraren ƙarfe 6 na safiya ta shiga buɗe idanuwanta da suka mata wani nauyi sosai, sun yi tsami, da ƙyar take buɗe su kafin nan ta karasa buɗe su baki ɗaya, tana bin saman ɗakin da take da kallo cike da haske mai kyau. Ko dai ta mutu ne? Ta tambayi kanta tana sake kulle idanuwanta, sannan ta buɗe su a hankali kamar wacce ma ke ƙoƙarin tantance wani abu wanda take gani. Ganin still dai ɗakin take yasa ta juyar da kanta ta bi ruwan da ake ƙara mata da kallo zuwa hannuwanta da ake ƙara ma ruwa. Yunkurawa ta yi za ta tashi zaune, amma ta kasa saboda zafin da ta ji a gefen ƙirjinta. Bata san lokacin da ta saki wani malalacin ƙara ba. Ash, wayyo. Ɗago kai mamin ta yi daga kan dadduma tana lazumi, ta yi ganin Farra ta farka ya sa ta yi murmushi. Shafe addu'an da take yi ta yi, sannan ta miƙe tsaye ta taho gaban gado. Tunda ta fara tafiya tana tahowa Farra take kwance akan gado, ta tsare mami da idanuwanta dan ganin wata faran kyakkyawar mata ta yi, tana da ɗan jiki, ba yarinya ba ce. Tana da kyau na gaske kamar wata 'yar Arab. Ga wani lafiyayyen murmushi kwance akan fuskar matan tana kallon Farra, ita ma hakan ya sa Farran ta ce to ko dai tana aljanna ne. Tsayawa mami ta yi gaban gado daidai saitin kan Farra, sannan ta kai yatsunta guda biyu ta ɗaura a kan saman goshinta tana duba temperature ɗinta. A hankali ta ce, "Kin tashi?" Gyaɗa mata kai Farra ta yi a hankali tana kallon ta, still dai kana ganin kallon kasan kallo ne na wanda ma bata sani ba. Kallon abubuwa kuma kallon sabuwar fuska, tana tunanin cewa tabbas ko dai yanzu a aljanna take, kina aljannan Abuja. Ganin yadda Farra ke kallon ta yasa mamin ta yi mai murmushi, ta mata murmushi ta ce, "Zaki zauna ne?" Gyaɗa mata kai kawai Farra ta yi da sauri, hakan ya sa mamin ta taɓa wani abu, gadon ya ɗago Farra ɗin ta zauna tana ɗan yatsa na fuska. Ba kama mata kai ba, kawai gado ne ya ɗago daga kan bayanta ya zama da ita tana zaune. Kai, gado abu sai binni. Haka nan Farran ta zauna tana ɗan yatsa na fuska saboda tsami da jikinta yayi. "Jikinki na ciwo ne?" Mami ta tambaye ta a hankali. Ɗago kai ta a hankali ta kalli mami, bata san me yasa ba, samun kanta ta da gyaɗa mata kai a shagwabe kamar za ta mata kuka. Murmushi mami ta kai hannuwanta guda biyu ta yi copying paste nata, murya can ƙasa ta ce, "Duk zai daina nan ba da jima ba, kin ji ko? Yanzu za ki wanka sai ki saka, sai ki sallah ba, sai ki ci abinci, sai na baki magani. Kina jin fitsari?" Da sauri Farra ta gyaɗa mata kai. Murmushi mami ta saki ta taɓa hannunta ta ce, "Sauko to mu je." Da taimakon mami suka ta sauka daga kan gado a hankali. Slippers mami ta bata ta saka, sannan suka shiga bayi. Da kanta mamin ta haɗa mata ruwan zafi na wanka, sannan ta saka mata toothpaste a sabon brush da ke bayin, ta ce, "Ki brush sai ki wanka, ina zuwa." Mami ta fita daga bayi, fita ta yi daga ɗakin ta sauka ƙasa. Wani boutique da suke da shi a asibitin ta shiga, tun daga kan pant, wani pink gown da black hula da after dress mami ta saya mata da cream. Ta biya kuɗi ta taho. Brazier ne dai kawai bata tsaya ta saya mata ba dan ba za ta iya sawa yanzu ba saboda aiki da aka mata. Komawa ɗakin ta yi, landline na ɗakin ta ɗauka ta musu odar lafiyayyen breakfast. Asibitin babban gaske ne kamar hotel, yanda za ka yi odan abinci a restaurant na hotel haka asibitin ma yake, za ka iya yin odan abinci a kawo maka har inda kake. Ijiye komai ta yi sannan ta wuce gaban bathroom ɗin. Ta wuce gaban bathroom ɗin. Knocking ta yi ta ce, "Kin gama?" Jin shiru yasa ta shiga bayin, tana zaune ta gama wanka amma ta kasa ɗaukan tawul. Kare kirjinta ta yi a kunyace. Tawul mamin ta ɗauka sannan ta zo inda take lulluɓe ta da tawul ɗin ta yi, sannan ta ɗaga ta ta tashi. A hankali ta riƙe mami, bata da wani ƙarfi ko kaɗan. Fito da ita mamin ta yi da taimakonta ta shirya ta tsaf, sai kunya take ji. Pink gown ɗin nan mamin ta saka mata da ya amshe ta da black hula. Mami ta ce, "Kin yi kyau sosai." Sata ta yi ta yi sallah a zaune, kafin nan ta idar an kawo musu abinci. Gado ta dawo zama ta yi, mami ta bata tea, a hankali ta karɓi cup ɗin tana kallon mami. Murmushi mami ta yi ta ce, "Baki san ni ba ko?" Gyaɗa mata kai Farra ta yi. Murmushi mami ta sake ta ce, "Sunana mami." A natse ta ce, "Ni ne mahaifiyar Zain, yaron da kika taimaka ma har aka harbe ki ta sanadiyan hakan. Mun zo da ke asibiti a nan Abuja tare da mahaifinki babbanki, amma shi ya tafi. Yanzu kina wajena har ki ji sauƙi, kar ki ji tsoro, kin ji? Zan kula da ke, ni mamanki ne, kin ji?" Gyaɗa mata kai tai a hankali. Murmushi mami tai ta ce, "Sha tea ɗinki ko?" To. Ta kai bakinta sai da ta ma ta tada kofin sannan ta cire daga bakinta ta ba ma mami kofin. Wani irin tausayin ta mamin ta ji ta ce, "Na ƙara miki tea?" Gyaɗa ma mami kai ta yi da sauri. Tea ɗin mami ta miƙa mata, karɓa ta yi shi ma ta kwankwaɗe. A hankali mamin ta ce, Na sa a kawo miki wani, wannan bai ishe ki ba?" Girgiza ma mami kai ta yi alaman ita ta ƙoshi da tea ɗin. Ajiye cup ɗin mami ta yi sannan ta kalle ta ta ce, "Faɗa mun sunanki."
Kai ta zo za ta girgiza, mami ta ce, "A'a, buɗe baki ki faɗa min da bakinki, ba girgiza min kai nake so ki ba. Na duba bakinki jiya, na sa miki magani, muryanki ya dawo, za ki iya kina magana yanzu. Faɗa min sunanki na ji." A hankali ta buɗe bakinta tana kallon mami kamar yadda mamin ke kallonta. Da duka ƙarfinta da tsantsan ƙwazo da struggling da kai kanka da ke kallonta za ka iya gani a ƙwayan idanuwanta, ta danne idanuwanta ta ce, "Farra." Buɗe idanuwanta ta yi da sauri har da ma zufa ke keto mata a goshin tsabagen ƙoƙari. Murmushi mami ta yi sosai ta ce, "Sannu kin ji, all you need is just a little therapy. Amma kina magana, ke ba kurma ba ce, you can speak. Ƙarasa, ƙarasa faɗa min sunan naki in ji." A hankali ta ce, "Farra." Wani kalan hug smile mamin ta yi ta ce, "Wow." Ita ma Farra murmushi ta yi ta kai hannuwanta kan bakinta tana shafawa. Duk da sunan a rarrabe ta kira, but she was able ta faɗi sunanta yau. Shafa, okay, Shafa. Shafa kaɗai take iya kira. Ita ma da ƙyar take faɗi, but yanzu nan ta faɗi ma matar nan sunanta. "Kin ji daɗi ne da kika faɗi sunanki? Na kalli sai dariya kike." Mamin ta mata tambayan ganin yadda take ta murmushi take ta dariya ta kira sunanta da kanta. Kai ta ɗaga za ta gyaɗa mata kai, da sauri mami ta ce, "No, da baki zaki amsa min." Dan rumtse idanuwa ta yi kamar ma yanda mamin ta ce. Murmushi sosai mamin ta ce, "Good girl." Wani strawberry smoothie da ke cikin wani fine bottle da straw ɗin shi ta ɗauka ta sa mata straw ɗin ta bata. A hankali ta saka hannuwanta ta karɓa cike da son gwada magana kuma ta ce, Na gode." Dan murmushi mami ta yi tana saka lab coat ɗin nata tana cewa, "Ki gode ma Allah." Tab ɗinta ta ɗauka, ganin za ta bar ta ita kaɗai yasa ta shiga YouTube, wani cartoon movie ta sa mata sannan ta bata. A hankali Faran ta saka hannuwa ɗaya ta amsa, don ma ɗayan yana riƙe da smoothie. Mami ta ce, "To ki kallo, bari na je na duba wasu patient ɗin ko yanzun nan ma zan dawo, kin ji?" Za ta gyaɗa ma mami kai, mami ta girgiza mata kai alaman no, hakan yasa ta ce, "To to." Murmushi mamin ta yi ta juya ta fita daga ɗaki. Sai da mata mai da ƙofar ta rufe sannan ta saukar da kanta a hankali bayan Shafa. Wannan ce mata ta biyu da ke son ta a duniya, domin ita ta ɗauka duk duniya bata da masoyi banda Shafa. Matan kamar mamanta. Hawaye ne suka zubo mata daga idanuwa, da sauri ta saka hannuwanta ta share sannan ta kai goran smoothie baki ta fara zuba. Daɗi ta ji ya sa ta hau sha sosai tana kallon cartoon ɗin, ita kamar ma a barta asibitin nan ta yi ta zama, haka take ji. Bude musu bayan mota bodyguard ɗin suka yi, a hankali ya sauko daga saman mota yana sanye da Greek Lauren Horizon Print Crew Neck T-shirt, black color ne t-shirt ɗin. Cike da zanen rana a jiki da color na sunset. Ya saka wani jean na Subi, Press Cobble, Carioca round toy. Takalmi ne dai irin na 'yan ƙasan waje ya saka. Yau ma wani Rick Owens sarƙa ya saka da ya fito da shi ya sauka a gaban rigan shi yana ƙyalli, kana gani ma kaga sarƙan diamond na kuɗin. Fuskan shi har wani sheƙi yake, idanuwan shi sanye da baƙin glasses na police saboda plastan da yake a idanuwansa. Duk wanda ya kalle shi sai ya sake juyawa ya kalle shi, zaka ɗauka ma wani ɗan mawaƙi da ya zo daga duniyar Turawa ne. Agogon da ke hannun shi ya kalla na Horus. Ganin ƙarfe 11 da mintuna 15 AM ya sa ya ɗan ja gajeren tsaki bayan da bayan da zai yi ne ya zo hospital ɗin nan. All he need right now is to smoke. And ya samu mace. Rabon shi da ya sha taba tun nan da aka tafi da shi, ran da ya fito da mahaifin shi nan, shi ma ya sha ne daga motan. Sanda ya samu mahaifin shi ya ɗan abun nan ne ya samu ya ciro wani katon teddy babba na Lion King mai remote. Idan ka danna remote ɗin zaka ɗauka live lion ne yana tafiya sannan ya yi haushi. Ƙarasowa gaban Zain ɗin yayi sannan ya ce, "Hold on, barrister, let me talk to my son." Cire wayan daga kunnen shi ya kalli Zain ɗin. Teddy ya sa mai a hannu ya ce, "Ga teddy da ka saya ma patient ɗinka, je ka ka samu maminka. Dokta ka zai je kalle ka a wurin ko?"
Bana buƙatan abin da zai baka wahala. One of the kidnappers da aka kama ya yi magana, "I need to go." Ya kalli bodyguard ɗin shi yana ɗaga masa hannu ya ce, "Go with Zain." Sannan ya shafa fuskan Zain ɗin. Ya ce, "Bye, bye son." A hankali da ya ce bye, sannan ya wuce yana tafiya a hankali har zuwa gaban ɗakin da Farran ke ciki. Bodyguard ɗin da ke biye da shi ya kalla ya ce, "Get me a pack of abun nan." Ba tare da ya jira amsan shi ba, ya buɗe ƙofa ɗaki ya shiga ciki. Jin an buɗe ƙofa an shigo ɗakin ya sa Farran ta ɗago kanta da wani wuri har da ma haɗa idanuwa da Zain ɗin. Da ya kallo gadon, duk da ma idanuwan shi na cikin baƙin glasses, but tsaf kallo ɗaya Farra ta mai ta gane shi shine. Kafe shi ta yi da idanuwa bata ko kyaftawa ba, tana kallon shi kamar yanzu ma ta fara ganin shi a rayuwa. Ganin ya canza mata kamar ba mutumin jiya da har ma yake kuka ba. Ya wani ƙara zama mata babba sosai a idanuwa kuma ya yi wani kalan kyau. Ƙara kallon shi take saboda sarƙan da ta ga ya saka kamar mace. Wani zir ya ji a jikin shi saboda yadda Farran take masa wani kallo da manyan idanuwanta da ke nan karkar kamar ma madara. Da wani kalan sauri ya ɗauke kanshi ya ƙarasa shiga cikin ɗakin, sannan ya wani kalan dafa mata Teddy Lion ɗin nan akan gado. Ta wajen ƙafafuwanta ya ajiye. Da sauri ta kalli Teddy, sannan ya jefa mata remote ɗin da mistakenly ya danna remote ɗin ya kunna Teddy. Farra da ke kallon Teddy, ita Allah ya sa ma bata ma san akwai abu kamar haka a duniyan nan ba. Gani ta yi Teddy da ke kwance kafanta yana wani tashi tsaye, lion ɗin yana kallon cikin idanuwanta. Bala'in faɗuwa gabanta ya ganin ya fara nishi yana buɗe bakin shi, ya wani kuka tare da tsalle ga baki ɗaya sa daga pad ɗin. Ya wani tashi tsaye yana kallon ta ido cikin ido. Bala'in faɗuwa gabanta ya ganin ya fara nishi yana buɗe bakin shi, yayi wani kuka tare da tsalle ga baki ɗaya saka daga pad ɗin da drink ɗin da take sha duka ta wani watsar da su kan gado, ta kurma wani ihu da Zain ɗin da ke zaune kan kujera ya ciro wayan shi yana dannawa, bai ma san ma abin da ke faruwa ba, ya ɗago kanshi da sauri. A wani kalan tsalle ta yi ta dirko daga kan gado, ta mamanta tana da ciwo. Shi ma lion ɗin da ke tsalle yayo zai faɗo kanta, wani wawan ihu ta yi, ta ma rasa inda za ta faɗa. Za ta ma rasa inda za ta faɗawa. Dogon kan dogon couch ɗin nan da Zain ɗin ke zaune ta yi ta wani kalan faɗa jikin shi, daga ita har fadawan suka yo flat kan kujera. Yana kwance tana kwance saman jikin shi, ta kankame shi gamgam, jikinta na wani kalan rawa, ta kulle idanuwanta. Sake tsalle lion ɗin ya yi tare da haushi zai yiwo kansu. Hannun shi da bai da lafiya Zain ɗin ya saka cak ya kama lion ɗin yana kallon fuskanta yanda lips ɗinta ke bari. Gabaki ɗaya hannuwanta ta rirriƙe shi da su. Kafe fuskanta ya da idanuwa yana kallon ta. Is she scared? Ke kina jin tsoro ne? Ya tambayi zuciyan shi. Ture ta ya shiga yi daga jikin shi. Kin sauka ta yi. Bude idanuwanta ta yi ta makalkale mai wuya alaman bara ta sauka ba. Baki ya dan buɗe cike da kulewa ya ce, "Sauka daga jikina," kamar wacce ke tsoron buɗe idanuwanta. Ta buɗe su ta ɗaura idanuwanta kan fuskan shi, haka nan ta ji gabanta ya faɗi dum. Duk da yana sanye da black glasses ba ta ganin ƙwayar idanuwan shi, amma wani kalan cika mata idanuwa ya gashi ma yana wani kalan kamshi da take ji kamar ma kada ma ta sake shi, tunda take a duniyan nan ba ta taɓa jin irin wannan kamshi da yake ba. Subhanallahi, kamshin daɗi. Ganin yadda ya ɓata rai yana jiran ta ma ta sauka daga jikin shi yasa a hankali ta shiga ɗaga shi tana satar kallon lion ɗin da ta ga ya riƙe a hannun shi. Komawa gefen kujera ta yi ta nannaɗe kanta cike da tsoro tana kallon hannun nashi da ke riƙe da lion ɗin. Sai yanzu ma ta ji inda aka mata ɗinki na mata ciwo. Tashi Zain ɗin ya yi ran shi a ɓace. Kayan jikin shi ya kalla ganin yadda suka yamutsa, duk da ba wai wani yamutsan kirki ba ne, amma ji ya yi ran shi ya ɓaci. Kallon Farra da ita ma daidai lokacin ta saci kallon shi. Wani ɗan iskan tsaki ya ja, "Stupid girl," ya faɗi haka a hankali. Ware idanuwa Farra ta yi jin ya zage ta, bata wani jin turanci, but ta san dai stupid tun a ƙauyensu. Wucewa ya fu ya fita daga ɗakin da Teddy a hannun shi. Daidai bodyguard ɗin da ya aika ya siya mai taba na dawowa. Teddy ya miƙa mai cike da masifa ya ce, "Donate this teddy to children what?" Apparently, the stupid girl na tsoron shi. Ya yi magana yana fisge kwalin taba ya wuce waje.
Jikin shi har wani tsuma yake, ya ƙosa ma ya sha taba, domin yana jin kamar bai sha taban nan ba mutuwa zai yi. Shikenan yanzu wannan ya zama na gidan marayu shi wannan Teddy ɗin. To amma a ce Teddy dai an danna mata remote dai ta zama tana bin mutane ga ai ba wai ita kaɗai ba, kowa ba zai tsorata ai. In dai gaskiya ne magana Allah da Annabi za a yi. A to ai gaskiya guda ɗaya ce. To duka duka dai a nan wurin zamu dakata da ku duka, sai mun dakata ai sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance wannan labari dai na ahan Farra. Sai mun haɗu da ku a ruɗin duniya ko Farra. Da ruɗin duniya da Farra. Kada ku manta sunan sabon labarinmu na Dara ta ci gida wanda ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim Gawata yana nan akan hanya. Ku dai tare shi a duk inda kuke samun littattafai yau da gobe da kullum. Sunan labarin Dara ta ci gida. Ku faji sunan labarin Dara ta ci gida. Akwai matsala kenan.